الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 29 ko ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 30 ga watan 5, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna dai cikin wannan littafi, wato 63 qissa min nihayati zalimin, wanda muna namba ta 9, azzalumi na 9, wanda kuma aka ce mai aka yi gatse, aka ce al'ilahul ghariq, ko abin bauta wanda yake kuma nutsatse, wanda gashi nan ya ce shi abin bauta ne, sannan kuma sai gashi ya nutse a ruwa, wanda ake bauta mawa ina shi? Yau za mu yi magana. Jiya mun ji yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya damu da al'ummarsa, ya lura da irin yadda ake masu da zaluncin da ake masu. Don haka tashin farko abin da ke damun shi kenan. Kamar yadda muka yi magana cewa ɗabi'a mutanen kirki bayan Allah sukan taso tun suna ƙanana da tunanin al'ummansu. Ku kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tun yana ƙarami da aka tashi aka zo sifanta shi yadda ya taso yana ƙaramin nan, sai dai ƙaruwa ta wajen kirki. Domin lokacin da aka zo za a yi auren shi, na sha gaya muku wannan magana, aka zo za a yi aurensa, zai auri Khadija, sannan yana da shekara 25, gayatu matashi a wannan lokacin. Amma da baffansa ya zo Ka'aba, ya tashi ya yi godiya ma Allah, ya ce mun gode ma Allah da ya sanya ya ba mu wannan girma, muke kulawa da wannan ɗaki daga gidanmu, don saboda Banu Hashim an ba su babban kaso wajen kulawa da Ka'aba. Ya ce mun gode ma Allah. Abu Talib fa ya ce manta wannan taro da muka yi, gashi nan duk an tara manyan Makka, manya-manyan jigajigai na Makka an tara su a wurin nan. Ya ce abin da ya tara mu shine za mu yi shaidan auren ɗana wanda ake Muhammad bin Abdullah da kuma wannan babba attajira Sayyida Khadija. Ya ce kun sani wannan baiwa Allah darajar ta ba ƙarama ba ce, saboda haka manyan mutane sun nemi aurenta daban-daban, wannan sun nema, wannan sun nema, 'yan kasuwa sun nema, masu mulki sun nema, ga sunan dai, amma ta ƙi, ta yarda kuma ta gamsu da ɗana Muhammad bin Abdullah shi take so. Ya ce duk da cewa yana da ƙarancin abin hannu, amma ba shi ba ne wannan abin hannu, ba wani abu ba ne, wani abu na duniya, face zillun za'il ne, kamar inuwa ce wadda in rana ta za ta wuce. Ya ce amma babban abu shine ga tambayoyi, yanzu duk waɗanda suka taru a gidan nan naku akwai kamar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ya ce kun san shi da amana, kun san shi da gaskiya, ba a taɓa jin yayi ƙarya ba, bai taɓa cin amana ba, yana taimakon mai rauni, yakan agaza, ba matsoraci ba ne, in mutum ya rugo yana wayyo wayyo zai ba shi kafin kowa ya je shi ya je wurin. Sannan bayan haka nan kuma yakan sauki baƙi, yana ciyar da baƙi, yana kula da masu rauni. Ya ce in akwai wanda yake da kaman shi a gidan shi ya yi magana, ba wanda ya ɗaga hannu ya ce akwai a gidan shi irin wannan. Ya ce saboda haka kada a damu da cewa yana da abun ƙarancin abun hannu, sadakinta ko nawa ne zan biya. Saboda haka Annabi sai da ya bata raƙuma wajen guda 20 a matsayin sadaki a wannan lokacin. Saboda haka kun ga ashe kenan da akwai wani abu da lokacin ne ma za su fara musawa, to amma babu. To bai yi wannan abu, bai yi ganganci ba a shekara 25 ko farko har shekara 25, sai bayan ya shekara 40. Shi yasa da aka je gaban Hirakla da ya tambayi Abu Sufyan tambayoyi wajen 10, kun taɓa tuhumar shi da ƙarya? A'a, ai ma Muhammadul Amin ake ce maiwa. Yanzu haka kayan mu ma, kayan wasu na wurin shi ma ajiya saboda amincin shi. Tambayoyi duka, ya taɓa cewa yana son shugabanci? Shi ya Duka gaba ɗaya. Har ya ce da a ce ranan kada tarihi shi kuma ya rubuto, ku ji shi kuma Abu Sufyan, sannan bai musulunta ba ba. Ya ce ba dan yana gudun kada tarihi ya rubuto ya taɓa yin ƙarya ba sau ɗaya, ran nan da ya yi ƙarya saboda su samu taimako, saboda neman taimako suka je wajen Hirakala ya taimake su murƙushe manzon Allah. To amma yana gudun kada tarihi ya rubuto ya taɓa yin ƙarya sau ɗaya, shi yasa ya ce bari kawai ya faɗi gaskiya kawai, ko za ta yi daɗi ko ba za ta yi daɗi ba, bari ya gaskiya, kada tarihi ya rubuto ya taɓa yin ƙarya sau ɗaya. Kowa ya auna abin ya sa ma kanshi alamar tambaya. A lokacin bai musulunta ba. To saboda haka bayan Allah da yawa jigajigai tuntuni abin da ke gaban su kawai al'ummansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da ke gaban shi kamar al'umman shi, har zai bar duniya ana fa taɓa ran shi za a cire, ya ce subhanallah, inna lil mauti la sakarat, lallai mutuwa tana da ɗimautarwa. Amma bai manta da al'umman nan bai ce Allahumma hawwin ala ummati sakaratil maut, ya Allah ka sauƙaƙa ma al'ummata wannan magagin mutuwa in an zo kansu. Ya tambayi Jibrilu kafin a cire ran, ya ce menene labarin sama? Ya ce sama ta yi kwalliya, aljanna ta yi kwalliya saboda zuwan ranka. Ya ce to al'umma ta fa wani abu aka ce a ba su kafin in tafi, menene abin da zai kwantar man hankali daga al'ummata? Ya ce Allah ya ce a gaya ma duk wanda ya mutu daga cikin al'ummanka ya zama ƙarshen maganansa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah khalisan min qalbihi, kuma da gaske yake a zuciyar shi, to da kalal janna, to dan aljanna ne. Annabi sai ya murmushi. Ku kalli wannan, sai bar duniya wana tambaya. To saboda haka mutumin da zai zo ba al'umman shi ce gaban shi ba, ba addinin shi ne gaban shi ba, ba ma asalin bi abin nan ɗinsa ba, wannan da shi da alade wuri ɗaya suke kwana na ma'ana. Domin alade shine dabbar da aka ruwaito babu dabbar da ta kai alade rashin kishi, rashin kishin kanshi, rashin kishin dangin shi, da kuma rashin sanin ya kamata. Kuma a yi mai abin arziki 10 ta 19 ta arziki, shi kuma ya ɗauka ba a taɓa mashi. Domin alade yanzu da za a rataya mai zinariya, akwai kirkin da ya fi haka? A ɗauko sarƙa ta zinariya a rataya mai, to da yake shi alade ne, daga nan sai ya nufi masai da ita kawai, ko ya nufi kwata ya je ya zubar da ita a kwata. Ɗabi'a shi bai cin abu mai kyau. Da alade zai zo gidanka yana neman abinci, sai ka ba shi tuwo sabo, a ce a ɗeban ma aladen nan, sai ya bar wannan ya je ya cika shi. Saboda shi mu dabba ce, mun gode ma Allah da ya ce ma kada mu ci kusa da shi, kada mu zo. Mummunan dabba. Daga nan kuma sai kare, domin su ne da alade da kare su ne aka ruwaito saboda rashin kishinsu, su ne dabbobin da in ma ɗan uwansu ya mutu sukan bi naman su cinye, saboda masifar dabbanci duk ta ƙare a kansu. To ya ka gani yanzu? Wannan rubutu ne kawai, ko ku karanta da wasali ko ma ba wasali dai kun dai ji. To saboda haka yanzu Annabi Musa ya zo ya yi, jiya muka yi magana cewa a tarihi ba a taɓa ruwaito wani wanda ya kyautata ma ɗan uwansa ba kamar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Domin duk wani kyautatawa da za a yi ma mutum da tsakanin ɗan uwanka da wani abu, ƙarshen ta dai abin da za ka yi mai kyauta da shi wani abu ne na duniya, ko ka gina mai gida, ko ka yi mai kaza, ko ka ba shi kuɗin, ko ka ɗibi da yawa ka ba shi ta kashewa. Amma shi ko Annabi Musa manzanci ya neman ma ɗan uwan shi, wanda manzancin nan ba roƙo ake yi ba, amma dai roƙan ma ɗan uwansa cewa shi kawai yana so a haɗa shi da ɗan uwansa. Waja'alli waziran min ahli, ya kuma zo dan kada ma ɗauki wace Haruna akhi, kada ma ɗau wani Harunan nan ya zama abokin aiki na wanda za mu yi aiki tare. Aka ce saboda haka wannan abin da ya yi mashi ba abin da wani bai taɓa yi ma wani irin shi ba. Gaban Allah ya roƙo mai irin wannan matsayin tare, yanzu aka ba shi matsayi, yanzu ya roƙo ma ɗan uwan shi. Ya fito ko? To yanzu jiya mun yi magana cewa Fir'auna ya yi amfani da gazul fikri saboda yaƙi tunanin mutanensa, saboda na sha gaya muku cewa gazul fikirin nan da yaƙan mutane a tunani ya fi muni akan yaƙinsu da makami, saboda wanda ka yaƙa da makami shi kaɗai za ka illanta, Ko wanda suke tare. Amma yaƙin tunani ana iya a yi shi gadon gado, a burkuta tunanin waɗannan, su ma su burkuta na wasu, su ma su burkuta na wasu, hawan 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 hawa ila ma sha Allah. Saboda haka waɗannan su ne abin da za a kalla. Don haka yanzu sai ya ce a'a, ai yanzu masu sihiri, wannan Annabi Musa ya zo ne zai maku sihiri, ya raba ku da garinku, ya ƙwace maku dama. Kuma ya yi mafarki tuntuni cewa ai ya yi mafarki ya ga wuta ta taho daga Misr, daga abun nan ba, daga Baitul Maqdis ta shigo Misra, ta ƙone kowa, Kibɗawa duk an ƙone su, sai dai kawai waɗanda suke Banu Isra'ila su suka sha. Saboda haka sai aka fassara mafarki akan cewa za a haifi wani yaro wanda zai zo ya ƙwace mulkin na ya kore ku daga garin. Na haka yanzu suna neman mafita yadda za a yi su hana wannan abu ya faru. To yanzu an zo an ga abun kamar zai faru. Saboda haka dan haka sai ne suke neman mafita ta hanyar gazol fikiri, a yaƙe su ta tunani, a nuna masu Annabi Musa abokin faɗansu ne gaba ɗaya, domin Fir'auna bai iya yin faɗa da Annabi Musa shi kaɗai. To bari ya haɗa shi da mutanen gari. Kuma wannan ya nuna Fir'auna yana da wayo, domin inda wani ne sai ya tunanin bari ya yaƙi Annabi Musa da ƙarfi. To in ya yaƙai da ƙarfi ba za a je ko ina ba ma, da ba a ma kai wancan wurin ba ma, da ya kashe da ƙarfi da ba kai can ba. Amma sai ya amfani da tunani na gazol fikiri, bari su bi a hankali ta yadda za su sa Annabi Musa ya dafa kanshi da ruwan shi da kanshi. To amma kuma abin ba haka ba ne, Allah na tare da su. To yanzu za mu kalli muwajaha. An tura jiya a kira masu sihiri, aka ce masu sihirin nan sun kai wajen 80,000, wasu suka ce 60,000. Kaddara ma 1,000 ne masu sihiri, mutum 1,000 suna da yawa. Duk nan fa yanzu ba mu kai 1,000 ba. To amma waɗancan masu sihiri aka ɗauko, aka ɗauko, kana waiwaya ka gani 1,000 wata na da yawa. Kuna ganin mun kai 1,000 haka? Mun kai 1,000 ba. Na? A kai, da yawa fa, ga mata can kana gani, duk fa sahu nan yakan ci wajen mutum 25 ne. Ehe, kaga duk na? Ban ji ba. Ana da yawa fa. Ba ka gane yawan ai saboda waige kake, amma aka tashi ne in kana so ka ga yawan sai ka fita nan ka tsaya ka gani. Ka gani sanda kowa ya fito. Ko kuma ta da zalla ka ga sahu nawa aka yi, kuma sahu kowane sahu mutum nawa ne a sahun. Daga nan za ka gane akwai yawa, mutane suna da yawa. Ai za ka yi rabon kuɗi ko ka gane, ka zo ka ce bari ka ɗauko kuɗi ka raba dubu biyar biyar, ka ga nawa za ka raba su. Ka ga ko ne ɗan Borno ko 1,000 ne. Ga gaskiya kuɗin nan dai suna wuya sosai, ya 1,000 ma zai dawa. Allah ya wadata mu. Sau da aka suka zo aka ce to yanzu za a gashi nan. To amma balle a ce maka mutum 80,000 ko 60,000 masu sihiri kuma duk gogaggu za su zo su yi faɗa da Annabi Musa da ɗan uwan shi mutum biyu. Sai dai fa su ba su san akwai ƙarfi na ɓoye ba, Allah na tare da su. Saboda haka kuma har an gaya masu kada ma ku damu ku tafi kawai. Allah ya ce kar ku damu, kar ku ji tsoro, kar ku yi komi, ku tafi ina tare da ku. Saboda haka yanzu ga su nan mu almuwajahatu ma'a sahara, yadda za a yi aran gama yanzu za su zo. Ja'a saharatu bi hibalihim wa isayihim, masu sihiri sun zo tare da igiyoyinsu su ma da sandunansu, tunda an kwatanta masu irin sihirin da Annabi Musa a ganin su ya zo da shi. Sihiri ne na abu biyu, ya zo ga hannu, to su ba su zo da abin da zai tsaya makwafin hannu ba, amma dai sun zo da igiyoyi da sanduna, tunda an ce ga wata sanda, ita sandan nan tana haɗe abu, sandan da ta haɗe itace, ta haɗe manya-manyan duwatsu, kuma aka ce kama ta ta dawo. Haba, ai ya kamata su ma su gane abin nan fa ba wasa ba ne. To amma kuma suna son kuɗi, don haka ko sun san ƙarya ne bari su zo su buga, tunda ko tambayar da suka yi ɗin nan sun nuna ko wani abu da suka ce a inna lana la ajran in kunna nahnul ghalibin. To menene inna ɗin ta sharɗi? Ai ina da sun san da ba za su ma faɗi wannan ba. Kawai suka taho wa qalu li fir'auna, suka ce ma Fir'auna a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin, shin muna da wani lada sakamako da za a ba mu har in mu muka kasance masu rinjaye? Qala na'am wa innakum idhan laminal muqarrabin, lalle ku dan kuna daga cikin makusantana wanda za a kawo ku kusa kusa a ba ku matsayi. Kai, mukami musiba ce. Shi yasa wani aka zo bashi mukamin nan kawai duk abin da aka ce yayi saboda zai samu mukami zai iya. Ko maman shi zai raba da duniya, yana iya raba ta da duniya don ya samu mukami.
Falamma ra'ahum Musa, yayin da annabi Musa ya gansu, wa kana dhalika fi yawmi idin lahum, ranan wani bukin su ne da suke manyan taro. Qala lahum Musa wailakum, annabi Musa ya kalle su ya ce, o kaitanku, la taftaru ala Allahi kadiban fayushitakum bi adhab. Kada ku ƙirƙiri ƙarya ku jingina ma Allah, kada ku yadda ku yanka ƙarya ku jingina ma Allah, fayushitakum bi azabin, sai ya halaka ku da wata irin azaba mai tsanani. Wa qad khaba man iftara, wanda duk ya yanka ƙarya ya jingina ma Allah ko ya taɓi, yayi asara, ya gama yawo. Kakkuyi ya fare masu magana. Wa ba'daha, su ko ba su ji ba. Qalu ya Musa, suka ce kai mu ba wa'azi za ka yi mana ba, ba ruwanmu da maganan wa'azi. Imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, ko dai ka jefa abin da aka ce kana yi, ba kana sihiri ba, to fara, ko kuma mu mu zama mu ne farkon wanda za mu fara. Qala bal alqu, ya ce a ku ku jefa. Wannan shi yasa malamai suka ce a wani wuri can cewa duk lokacin da mutum zai yi munakasha da kai, har dai shi ya nemi ku zo ku yi gardama ko ku yi wani munakasha, to shi ya fara. Kakka yadda ka fara, ya fara, ka gama jin nashi, ka ji inda ya kwanta. Kaga daga nan ma sai ka gane wasu kayan da ka ɗebo ma ba sai ka yi amfani da su ba yanzu, sai ka ajiye su reserve. Ka riga ka gama jin inda makaman shi suka ƙare. Daga nan ka nemo naka guda ɗaya ka caka mai ƙarshen daga nan ma an gama. Kun tuna da muka yi magana yan ilmul kalam ko? Ce nan ilmul kalam ya zo ko masu gardama za su fara magana, ce fara. Ya kozo shi wannan aka ce fara, aka fara, ya zubo dalilai, ya zubo dalilai, amma fa akwai ƙwaƙwalwa shi. Domin da ya zubo wancan ya zubo, ya yi magana, ya yi magana, duk sai da ya riƙe abin da shi wancan ya ce. Sannan ya ce mai a wuri kaza ka ce kaza, a gaba kaza ka tambayi kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Ya tattara duka abin da ya faɗi. Ya ce to ni tambaya ɗaya zan maka, lima. Ya ce kuma ita kaɗai ce makamin nan da na zo da shi, da an matsa nan da abu ya ƙare. Amma lima ita na tambaye shi. Ya ce shi ne makamin ɗan ilmul kalam, na ji daga bakinsu ne, ai na gaya muku cewa suna hira ne a wani wuri. Ya ce ba maganin ɗan ilmul kalam banda ka bar shi maganganun shi ya gama, bayan ya gama ka tambaye shi ka ce lima. Ya ce kaga lima tana ji musu. Saboda aka shi ma da ya abun nan kawai sai ya ce mashi lima. Aiko daga nan ya ce ya kiɗi mai, ya ce kai lalle malamin nan naku malami ne, a ƙara sa rana a dawo. Ya ce shi kenan muƙabala ta ƙare, mu je ko yanzu mu karanta littattafansu. Da ya ce a daina karatu littattafan 'yan ilmul kalam, amma yanzu a je a karanta tun daga abin da ya ba da ansa nan lima ta magani. To da ka saurare shi. Wasu kuma suka ce a wajen Raudatul Uqala, wannan makaranta ce amma fa ta masu hankali. Ya ce ka sha wannan maganin, idan ya kasance kana so ka ba da uzuri ne saboda ka yi ma wani ba daidai ba, to kakka je da rana, ka je da daddare. Idan kuma kana neman ka samu wani abu ne wurin wani, kana neman alfarma, to kakka je da daddare, je ka ido na ganin ido. Na'am, ya fito ko? Ya ce saboda fuskar nan da kake gani tana da daraja, tana da kwarjini. Idan ka je neman abu wurin mutum, ido na ganin ido, ga shiga ka, wani bai iya kallon idon ka ya ce ma a'a. In dai zai iya sai ya ce shikenan, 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 sai ya tafi ya ce kai, amma dai ya cika mai ido wallahi kaza. To kaga ka samu in dai ma ka je. In ko laifi kai ba mutum, to kakka je da rana, ido na ganin ido. Domin in ka shiryo abin da zaka gaya mai ka ba da uzuri, in ya daga kai ya kalle ka ya su zube. Abin da ka shiryo ka gaya mai duk sai ya baje gaba ɗaya. Ka nemi me zaka ce sun bace, duk abin da ka kamo ya sulle, sai ka fara makirkita, ka fasa faɗin komai. Amma inda daddare ne bai ganin ka ba, ko ya kalle ka ba ka gani shi sosai, sai kai ba ka ta faɗo abin da zaka faɗi. Wataƙila shi yasa samari ke zuwa taɗi da daddare, kowa ya gaddara ƙarya iyaka abin da zai iya da daddare, saboda ba ganin fuskar shi. Ita ƙarya buhu buhu, shi ma ya ƙarya kwando kwando, su zuzzuba. Ce mai ya zo da rana ka gani, in ba da gaske yake ba guduwa zai. Ce ba a zuwa gidanka da dare, a zo bayan la'asar. Sakaliya, ido na ganin ido, ku zauna can, duk abin da za ku faɗi ku faɗi a can, ka gani. A mai haka sau ɗaya ko sau biyu ka gani ko zai dawo. Ba wurin yin ƙarya, wata ma in yi har cikin gida a ji. To ba da dare su nemi wani lungu su tafi can wata unguwa, su je su zauna a wani lungu su ta gunduma ƙarya, ita ƙarya shi ƙarya, kowa buhu buhu.
An zo aka ce yi gaskiya, ya ce a matan zamanin nan sai da ƙarya. Ita ma aka ce ta yi gaskiya, ta ce samarin zamanin nan sai da ƙarya. Daga nan zuwa gate ɗin nan mace tana iya yin ƙarya 100 ba sai ta shirya ba. Malam Sani, abinda za su zo yanzu daga nan da suna nan tsaye, daga gate ɗin can sai a hangi wani wanda ba a so su faɗa, ɗaya ta ce eh, inna lillahi, ga wancan ba na so mu haɗu da shi, menene? To ban san abin da zai ce ba, ce a mu je kawai laffaza shi kawai. In an je laffaza shi, idan ta isa wurin nan ta dinga laffaza shi ko tana zubo ta, tana zubowa kwando kwando. In ta kai wani wurin ta ji gargada, sai ta koma wajen ɗayar ita ma, tunda ta ci a laffaza, sai ta ce wannan ita ce ƙawata Kande. Sai ta to an miƙa mata ragama ƙarya kenan, sai ta ansa ita ma ta dinga zubowa buhu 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 buhu. Shi ko bai gane ba, gama har ya ɗauko kuɗi. To yanzu ina za ku yanzu? Su ce ga ƙanwan mamansu ta mutu a Zariya ma, Zariya za su, to sai kuɗin mota. Ƙarya kuma suke yi, ya kasu can a Bakwa, ba wani Zariya, ƙarya ne, duk sa shi kuɗi. Ba shiryawa suka yi ba. Yanzu yanzu nan buhu buhu. Wanda aka yin kaji mace wai ta ce wai ta rasa abin da za ta ce a gaban wanda za ta yi, to gaskiyan magana abin nan ne kawai, Allah ya shirye ta ne, shiryayya ce. Amma in ba haka ba su yi ta ba su shirya ba, ha ba malam, yanzu yanzu nan za ka ji ta kwando kwando. To ya za a yi a ce maka an haɗu, wannan duman kan bola ne ya haɗu da gunan shanu, kuma a ce a fitar da kankana? Har abada, sai dai tsiya. To amma ba shine mahallin shahid ba. Kakkui ma Allah ƙarya. Fa yushitakum bi azabin, ya gaya masu wannan ba su ji ba, sai suka koma suka ce su ba wannan suke so ba, ko dai ya jefa nashi ko kuma kai su kuma su jefa. Qala bal alqu, ya ce ku ku jefa. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Sai ga waɗannan igiyoyi da sandunan nan da suka yi, ana suranta masa shi ma ana saƙa masa saboda sihirin da suka yi, annaha tas'a, yaga kaman gata tana tafiya. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, nan ko take annabi Musa ya ji wani irin tsoro ya shiga cikin ransa. Nan an ce shi ba tsoro ya ji wai dan kada ko ai mai tsoro ya ji kada wawayen mutane su ga abun nan da gaske ne kawai su bi su. Amma kuma kaga ya nuna an yi wani abu ya gani ma, ya nuna ana iya yin sihirin kuma. Shi yasa ka dunkule ka ce ba sihiri kuskure ne kuma rashin ilimi ne. Abinda malaman suka ce cewa suka yi sihiri tabbas ana yin sihiri, amma sihiri ya kasu ma kashi uku ne. Suka ce akwai sihiri wanda ake ta hanyar sha'awaza, ta dabo, ai ma a juyan ma, ai ma wayo, ai ma wani irin dabara wanda su dabaru ne, dabara ce aka yi ma kai baka gane ba. Kun ga wani da ya ce ba sihirin sai ya ɗauko takarda ya zo sa aljihu ya ce bari ya nuna mutane, ai wannan su dabaru sunan shi, dama shi wannan ba abun nan ba ne, mai wayo yana gane wannan. To amma shine na ɗaya, ai ma su dabaru, ai ma ido, rufa ido, ai ma wani abu kaga kamar haka yake, amma wayo aka yi ma, wanda ke da wayo sai ya gane ga yadda aka yi. Kamar wanda zai zo ya riƙa cewa yana shiga cikin cikin raƙumi, sai a ga ashe ta ƙarƙashi yake bi yana wucewa, ka gano wannan dabara ce aka yi ma, wannan su dabaru ne. Shi ma kuma ana yin wani ba zai gane ma cewa ba a yi komi ba, amma masu wayo suna gane cewa wannan akwai wayo da aka yi mai. Na uku sai ya ce, na biyu sai ya ce ana yin sihiri ta hanyar amfani da shaiɗanun aljanu. To wannan in an yi amfani da su, in ba Allah ya tsare mutum ba shi ma ta hanyar askar ko kuma abin da Allah bai kaddara ba zai yi ba, to wannan yakan yi tasiri har ya illanta mutum wajen lafiyar shi ko wajen abin nan shi, ko har ya kai ga masanadiyan mutum ya mutu. Biyu kenan. Sai ya ce na uku shine hanyar da ake yi ta hanyar kayan kimiyya. A yi wani abu na ban mamaki saboda wasu kayan kimiyya da Allah ya ba mutane ilimi suka haɗa, wanda inda da ne ka kalle su sai shi ma ka ce sihiri sunan shi, kuma ba sihiri ba ne, amfani da kayan kimiyya ne. Kamar yanzu yadda muke amfani da live, misali yanzu wani yana wata duniya, sai ka ɗau waya ka buga, in ka sanya shi akan video call sai ya fito daga inda yake a wata duniya, ku yi ta magana. Inda da ne duk wanda ya girme ni nan wurin aka gaya mai haka zai yi wuce, zai sihiri ne aka yi. Haka ne ko? To ta hanyar kimiyya aka yi. Ko a ce maka za a yi robot, a yi inji ƙato irin mutum, amma kuma ya fi ɗan adam ƙarfi, yana ɗaukan tons da yawa shi kaɗai, ya cicciɓe su ya kai wani wuri inda aka yi programming ɗin shi ya aje, ko ya ɗauko daga can ya aje. Kuma a ce ma cajin shi ake yi, batir gare shi, za a sa shi ne ya caji.
Cajin nan na karewa ya tsaye, amma in caji na nan ya ɗauki kaya ya wuni, shi bai gajiya da aiki, yadda aka yi programming ɗin shi. A da kimiyya ce ta sa ta dalilin wannan, amma da izinin Allah shi ma dan duk abin da wani zai dan wata halitta, Allah ne ba shi izini. To wannan kimiyya ce, shi ba za a ce mai sihiri ba, amma wanda ba su da ilimi shi ma da za su gani cewa za su yi sihiri ne. Haka ne ko? To saboda haka abin nan ne. To waɗannan su ne kala uku. Idan kuka diba cikin wannan abun nan, al-thaqafa wal hadith, na wannan abun nan da aka yi magana, da suka zo maganan sihiri, da aka ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwan nan bakwai masu halakarwa. Da ya zo ya ɗauki na ɗaya, da ya zo ne magana ashirku billah, sannan was sihir. Da ya maganan sihiri, sai da ya zo ya yi sharhin shi, ya ce sihirin nan kala uku ne kuma yana faruwa a hakikatan akwai shi, amma kala uku ne. Akwai wanda ake yi ta rufa ido, ta irin wannan kamar yadda na faɗi. Akwai wanda ake amfani da shaiɗanun aljanu kuma ya yi tasiri in Allah bai tsare mutum ba. Akwai kuma wanda ake ta hanyar kimiyya ne, kayan kimiyya ne, mutum sai ya gan shi kamar sihiri. Shi wannan ba sihiri ba ne, kimiyya ce ta sabbaba irin waɗannan abubuwan. Amma ka zo ka dunkule ka ce kwata-kwata babu, to shine fa wannan, shine kuma wannan wani ilimin ne daban. Ya fito ko? Qulna, kun ga wannan alama, Annabi Musa ya ji tsoro sosai. Allah sai da ya kawo kariya, ya ce muka ce mashi la takhaf innaka antal ala, kada ka ji tsoro, kai ne sama da su, ƙyale su duk abin da za su yi. Wa alqi ma fi yaminika, ka jefa abin da ke hannunka, talqafu ma sana'u, za ta haɗiɗiya abin da suka yi. Innama sana'u ai kaida sahir, abin da suka yi ba komi ba ne face makirci ne irin na mai sihiri. Wala yuflihu sahiru haythu ata, mai sihiri ko ba zai ci nasara ba duk inda ya zo. Ko ya yi abu mutane suna ganin kamar ya ci nasara yanzu, nan gaba sai ya faɗo, sai abin ba tabbas a cikin abin. Falamma alqa Musa asahu, yayin da Annabi Musa shi kuma ya jefa sandar shi, fa idha hiya talqamu ay kulla hibalahum wa isiyahum, sai gashi tana haɗiɗiye dukkan igiyoyin nan da suka sa da sandunansu. Waqila bi anna rajulan a'ma kana yaqifu fil mashhadi, aka ce har da wani mutum makaho yana nan a wurin sadda ake abun. Faqala liman hawlahu hal zahara ala batni hayyati Musa shay'un? Wai a cikin abun nan ita macijiyan da ta haɗiɗiye, an ga wani abu, an ga wani abu alaman da ta ciciye, an ga ta yi ciki abun nan ɗinta ya zo, an ga wani abu abun nan ba. Sai aka ce mashi qalu la, fa amana fil hali, nan take shi yayi imani, ya ce wannan yafi ƙarfin sihiri, in ba haka ba, ba sai mun ga ta haɗiɗiye abu ta yi ta kasa tafiya ba. Walamma ra'a saharatu ai zalika, yayin da masu sihiri su ma suka ga abin da ya faru, aiqanu bi anna hadha laysa bi sahir, sai suka tabbatar, suka sakankance lalle wannan ba maganan mai sihiri ba ne, Annabi Musa ba mai sihiri ba ne. Wa anna ma fa'alahu laysa bi sihrin, sannan abin da ya aikata kuma ba sihiri ba ne, walakinnaha mu'jizatun min qibalillahi ta'ala, wannan mu'jiza ce ta ɓangaren Allah tabaraka wa ta'ala. Gaba ɗaya duka wannan abu, abu ne wanda yake ya zo daga Allah. Fa ulqiya saharatu sajidi, daga nan sai aka wurgar da masu sihirin nan suka faɗi suna masu sujada. Kenan da suka gane gaskiya, haba sadda suka faɗi ma ina. Qalu, bayan sun faɗi suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin talikai gaba ɗaya, ubangijin halitta mun yi imani da shi gaba ɗaya. Saboda kada Fir'auna ya tsammanin shi ne, sai suka yi tamyizi, suka bambance, suka ce rabbi Musa wa Harun, shine ubangijin Musa da Harun, dan Fir'auna ya ji a magana fa yanzu tafi ƙarfin shi, ta tsallake shi. Sun yi imani da ubangijin talikai wanda shine ubangijin Musa da Harun alaihim assalam. Qala Ibn Abbas lamma sajadu arahumullahu maq'adahum fil janna. To ya za a yi su dawo? Haba malam, an ga mutum yana ya kankame wannan gidan, yana tunanin abun nan ɗinsa ne, bai gane can ba ne kawai. Ba ko dai rashin yaƙini ko rashin ganewa ma kwata-kwata mutum bai gane ba. Abdullahi ɗan Abbas cewa yayin da suka faɗi sujadan nan da suka yi, kun ga wannan ko ya nuna mana wani abu, yana nuna mana fa wato Allah tabaraka wa ta'ala ba yawan aiki ne babban abu a wurin shi ba, yi domin shi shine babban magana. Shi yasa ku riƙe ka'idan nan da ake cewa al-ibada mabniya alal aslaini, al-ikhlasu lillah wal mutaba'a li rasulillah.
Ibada gaba ɗayanta ta tattaru ne akan asali guda biyu: yi saboda Allah, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka jawo shi ya zama saboda Allah. Idan ka ji ma ba zai zama saboda Allah ba, gara kakkai wahala ma ka yi. Ku diba cikin wannan da muke magana cikin Tambihul Ghafilin ko, aka ce wancan malami da ya zo zai wuce ne fa ta bakin rafi, kawai sai ya ga an yi odan wani kaya cikin tuluna, kaman goruna, mu ce yanzu gora, irin goruna da abin na daɗin nan. An yi odan kaya har guda 30, kuma ya ga ana ta kaffa kaffa da su, ana ta kaffa kaffa da su. Ya zo zai wuce, sai ya ga bari ya alwala bakin rafi. Da zai alwallan nan, ya ga mai tsaro yana ta kallon shi, shi ya san babban malami ne. Sai ya ce masa, menene a cikin waɗancan tulunan da aka yi oda? Sai ya ce, ina ruwanka? Da za ka shiga abin da ba ruwanka? Ya ce, a to yanzu ne ma da ruwana ma yanzu. Yadda na ga kayi inkarin nan ya nuna akwai wani abu a ciki, saboda haka yanzu ne na fi so ma in san me a ciki. Ya ce, to in ka sani me za ka yi? Sai ya ce, gaya man ko mene nan, daga nan ne za ka san me zan yi. Sai ce, to giya ce amma ta gwamnati, odan kayan gwamnati ne, giya ce aka yi oda, saboda akwai baƙi da za a yi, su kuma baƙin na can haure ne, su ba sa zama sai da giya. Saboda haka daga cikin abin da za a girmama baƙin shine aka yi oda giya da za a ba su su riƙa sha, su riƙa jin daɗi. To sai kai mi yanzu, mi za ka yi da kaji? Sai ya ce, ban wancan ƙarfen ka ga abin da zan yi. Shi kuma yana ganin kamar gatse ka yi a baka ƙarfe, to bari a baka ƙarfen, bari a baka ƙarfen mu ga abin. A ce ma wannan ta gwamnati ce, kayan gwamnati ne, ka ce za ka taɓa. Ya ce, ban ƙarfen ka ga abin da zan. Aka ba shi ƙarfe kuwa, ya dinga rusa waɗannan tuluna, ana ihu, ana jira yau wannan, to wai ma ta ina za a kama shi ba, an tashi kama, ta ina za a ɗaure shi? Ya dinga fasa tulunan nan sai da ya fasa 29, saura ɗaya. Sai kawai yadda ƙarfen ya bari, bai fasa ɗayan ba. Aka damƙai, sai gaban sarki. Shi kuma aka je wajen khalifa, yana jin nauyin ya riƙa ya tambaye me yasa a rubuto, shi da kanshi khalifa ya faɗi me yasa ya fasa masu giya. Tab, ba su iya faɗi a lokacin. Ya ce, imam, me yasa ka yi abin da ka yi? Ya ce, me na yi, ayyuhal amir? Me yasa ka yi abin da ka yi? Ya ce, me na yi? Da ya matsa masa, ya ce, me yasa ka yi abin da ya sai ce, taimakon ka na yi, saboda ni na yi maku aikin hisba ne. Ai ana son a yi hisba, abin nan ba hisba. To ni na yi maku aikin ta ne, kai ba kai ba, na taimake ku. Ya ce, waye naɗa ka? Ya ce, wanda ya naɗa ka. Wanda ya naɗa ka shi ya naɗa ni. Ya ce, a zo a yi wannan aikin. Ya ce, to shi abu, ya ce, to ni abin da ya bani mamaki, me yasa da kai aikin ka fasa 30, 29 cikin 30, baka fasa ɗaya ba sai ka bar ɗaya? Ya ce, akwai dalili, wannan sirri ne tsakanina da Allah, amma tun da ka tambaya sai in gaya ma. Lokacin da nike fasa sauran nan, sannan ba kowa, ba masu ihu, ba masu jinjina man, balle in ji daɗi. Kawai abin da nike kallo, Allah nike kallo. Kuma a lokacin da kai da duk wasu wakilanka, ba na ganin ku kaman ina kallon ku, ba ku da bambanci da kiyashi a idona. Da haka ban jin tsoron ku, ban jin tunanin wani abin da za ku yi man. Duk abin da za ku yi man dai akan wannan ne, ban damu ba. Ba na ma ganin ku illa kamar ina jin kiyashi ne kawai ke bi na, ba na jin tsoro da mai tsaron da ku duka. Ya ce, to ɗayan kuma da ka bar shi fa? Sai ce, shi kuma wannan lokacin abin da ya sa na bar shi, mutane sun zo suna ta ziga ni, sai na fara jin wani abu a raina na jin daɗin na yi wani abu. Na haka shi da na fasa shi, da ba dan Allah na fasa ba, kuma ta dalilin wannan kana iya samun iko a kaina. Kuma gane, ta dalilin wannan ɗayan da na yi ba dan Allah ba zai iya sa Allah ya ɗora ka kuma a kaina, amma waɗancan sauran da na yi saboda shi, ba abin da za ka yi min. Kun gane? Da ya gama ya ce, to ka mu yanzu ba za mu yi, ban san yadda za mu yi da kai ba, mu shawara to yadda za mu yi da kai. Ya ce, shawara ka koran daga garin. Shi ne mataki da farko, ka koran da ka sa koran daga garin nan kawai. To sai kun zo Tambihul Gafili na ranar Juma'a za kun ji sauran. Haka kawai kawai karatu ku ki zuwa nan za a tsaya. An tsaya, littafi ne ku nema. Karantawa muke ran Juma'a ko arha mutum arha kawai a ci arha. Kun ji ya inda muke so, muhallu shahid. To sannan na biyu, shi Harunun Rashid a lokacinsa shi ma ya taɓa yin baƙi.
Sai aka kai su gida can bayan gari inda za a je ziyarci baƙi, a je a yi bushasha ko. Aka je bayan gari. Shi ma bayan garin nan da aka je, sai masu kiɗa suka zo, wadda take zabiya, wadda aka sa, kun san zabiya ko? Me zabiya? Kai alami mai kakkaɓe kai, me zabiya? Kai fa gaya mai. To kun ji ko? Ina inda yanzu ya ma koma sahun baya da a ta ko ina ka je sai kana ɓace ban ne. Me zabiya? To mai jan rigarka. To ko kuma ya daka kuli ta ce zabiya. Raba daga ya waɗanda yare yare ina ladan ga ya masa zabiya mawaƙiya ko? Ka ce mi? To kaji mawaƙiya wadda ta shahara, wadda za a zo ita ce abin nan babba ake ba matsayin ita ce abin nan ba. To ta zo ta yi waƙa, ta yi waƙa, sai aka ce waƙa yau ba daɗi. Sai ta ce abin da ya sa waƙa ba daɗi akwai molonta da take amfani da shi. Kai yanzu shi ma na tambaye ku baka sani ba. To jita, to gurmi abin da to shi ba shine za gane ba, ko piano wanda take waƙan da jitan, jita dai wannan da take waƙa da shi, to babu. Ta ce aje a ɗauko abin nan ba. Sai ya ce to a ina yake? Aje a ɗauko. Aka ce aje a ɗauko mai daɗi wanda zaki kaɗa ai kiɗi mai daɗi. Mai ɗaukowa ya tafi ɗaukowa, yana dawowa yana sauri sai ya gamu da wani malami yana tsintan ƙwallon dabino ma, shi yake samu ya ci abinci a ciki abin nan ba. Ya gan shi yana sauri, ya ce lafiya nake ganin kana sauri kamar tashi hankali? Ya ce sauri nake, aike na aka yi. Aiken ka kake irin wannan saurin haka na me? Menene aka aike ka? Ya ɓoye ba cikin abin nan. Ya ce menene a cikin ka? Ya ce malamai kun ci. To abin kiɗi ne aka aike ni an karɓo, saboda ana can za a yi buki a abin nan, khalifa na can za a yi kiɗi ne a more, amma zabiya ta ce ba abin kiɗi, shine na je na ɗauko. Ya ce mu gani. Ya ansa ya raka shi da ƙasa. Ya ce ai kai yau kai ba ma sa abin da za a ce ba ba. Saboda haka kawai sai fara ba da sallahu ma gidan masu abin da ya kira masu kurkuku, ya ce to yanzu ban ma sani ba ko in fara ba ku shi ku riƙe kafin saƙo ya kai ba sarki, ko sai bayan an je gaban sarki ne za a zo a damƙo shi, ba mu san yadda za a mai ba. Suka ce aje dai aje abin da zai ce. Aka tafi da shi gaban khalifa, ya fasa gurmi. Aka zo aka ce ɗan jikar da yake riƙe da ita ya aje ta nan waje, ya ce ba zai aje ba. Ya ce abinci na ne na halal, ciki nake tsintar dabino na wanda zan ci in ci, wanda zan ɗan sai in samu wani abu in saya sai kayan rubutu da karatu na, ba zan aje ba. A'a. Ya ce to kai da baka san ma yau ko zaka kwana a duniyan ba, ko a kurkuku, ko in kai sa'a ka ci abincin gidan sarki, me na ka? Ya ce a dai banni da nawa. Akai akai da shi aji dan buhun nan, ya ce ba zai aje ba. Ya shiga ya gaya ma khalifa, sai ce ka bashi da kayan shi, shi da ba san ma yadda za a kare da shi ba, ba shi ya shigo. Bayan kuma an ce ya shigo, sai ya ce kai kuma a bashi ya shigo ya ga wannan dandalin da muka abin da muka shirya, a keɓe wani wuri na daban nan zan gan shi, kada ya gama abin da za a yi. Kaga dan ma an ƙara samun wata fa'ida. Shi ma ya shiga gaban shi ya ce bashi, malam me yasa kai mana abin da kai mana? Ya ce me na yi ayyuhal amir? Haka suke tambayan su, me yasa kai abin da kai? Ya ce me na yi? Da aka maimaita so uku sai ya ce to abin da na yi taimakon ka na yi, saboda na sani kakanka da babanka da kai ma kafin shaidan ya zamar da kai, kukan hau kan mimbari ku ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Yace babanka kakanka na hawan mimbari ya faɗi wannan, babanka ya hau mimbari ya faɗi wannan, kai ma kafin ka zamen nan kana hawan mimbari ka faɗi wannan. Sai na ga yau a ce Amir da kanka ka zame kuma mu baka ba mu taimake ka ba, ba mu ma adalci ba. Sai fashe da kuka kawai, sai fashe da kuka, yayi ta kuka mai tsanani. Daga nan sai ya ce je ka, Allah ya mana afuwa gaba ɗaya, amma je ka. Ya ɗau buhun shi ya koma ya ci gaba da tsintar dabinon shi. Bayan nan aka ɗauko buhu abin nan ba jaka guda cike da kuɗi dinariya, aka ba ɗan saƙo amintacce, ya ce ka bi malamin nan, in ka je ka ga ya tara mutane yana ba su labarin abin da ya faru tsakanina da shi, to ba dan Allah ya yi ba, ya yi ne dan shuhura, dan a ce mai shi wane ne, shi yasa ya zo yi mana wannan abun. In kau ya yi shiru ya nuna saboda Allah ya yi, ba dan neman matsayi ba, to ka ba shi kuɗin nan.
In kaukaji yana magana, ka dawo man da kuɗi na, sannan kuma a koma da sojoji su danƙo shi su kulle shi. Allah ba zai taimake shi akan mu ba, domin ba zai taimake shi akan mu ba, domin ba dan Allah ya ba shi ma. Amma in bai ba kowa labari ba, ba shi jikan nan dan Allah ya, kuma ba mu iya faɗa da shi, dan saboda wanda ya saboda Allah ba iya faɗa da shi. Kuma daure kun gane? Aka je kawai aka tare, ya bi malamin nan, ya bi shi, ya bi shi, ya ga tun ma da ya bar wurin ko magana da wani bai yadda ya yi ba. Shi da ya ci gaba da tsintan wannan abun shi da yake tsinta, ya tara abun da zai tara, ya kai gida, ya ci, ya rayuwar shi. Bayan ya ga haka nan sai ya ɗauko jikan nan ya ce, kaji kaji abin da aka ce, amma yanzu gashi abin da muka gano, don haka ga jika, Amirul Mumini ne ya ce a baka, cike take da kuɗi, ka daina wannan tsince-tsincen in an baka wannan jikan. Ya ce to ina ni ina wannan, mai dama Amir ka ce ya maida ta inda ya ɗebo, don ka aje ranar lahira a tambaye shi ma ya ce ni ya ba. Ya maida ta inda ya ɗauko kafin ranar da za a tambaye shi. Da aka ba ruwana da wannan ɗin da kayan. A ƙara ɗaya. Bayan ba kuwa zuwa sauran karatu wanda suke zuwa tangarau suke ji maimai kawai da ke masu kuko kula ta kula ta san kuɗi ba muna saboda maimai ta baku ɗan Borno yana Abuja ma. Na? Ka dawo? Ta. Wannan cikin Madrasatud Du'at ne, mun sha faɗinsa shi ma. Muna magana fa saboda yi dan Allah ne. Wannan ya zo ya ga wata itaciya ana bautan wani Allah a wurin, ya ɗauki gatarin shi ya ce zai je ya sare ta. Yana tafiya a hanya sai ya gamu da shaiɗan. Shaiɗan ya yi sifa irin ta mutane. Ina za ka kake wannan sauri? Ya ce ɓanna ake yi, ana bautar wani Allah can wurin, saboda haka zai je ya sare itaciyar gaba ɗaya huta. Ya ce a ba za ka je ba, ba za ka sare ta. Ya ce sai ya je. Ya ce to zai ga yadda za a yi. Ya ce za ka tare ni ne? Suka kama kokowa. Aka ɗauka aka liƙa shi da ƙasa aka danne. Ya ce tsaya, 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 tsaya mu yi sulhu, tsaya mu yi sulhu, tasa ni mu yi sulhu. Ya tasa shi. Ya ce kaga wacce itacen da za ka je ka ture ba wani abun nan ba ne, akwai hanyar da za a baka kai aikin da ya fi ta muhimmanci. In kana da kuɗi ba abin da ba za ka iya yi ba, sai ma ka sa wasu su yi, ba sai kai ka je ba. Yanzu abin da za a yi, zan riƙa baka dinari 2 kullum, sai kawai ka tara kuɗi. In ka tara kuɗi za ka yi aikace-aikacen da ma sun fi wannan aikin ma abin nan ɗinsu ba, maimakon wannan abin da za ka yi. Ya ce gaskiya ne fa, to ya za a yi riƙa samun kuɗin? Ya ce kullum ka ɗaga hankaɗan filon ka za ka gani. Kullum in ka tashi da safe ka ɗaga hankaɗan filon ka za ka ga dinari, dirhami ko dinari 2 a ƙarƙashin filon ka. Ya ce to shi kenan, faɗa ya ƙare. Ya rabu da shi, shi ya tafi, shi ya tafi. Ya je rana ta farko ya ɗaga hankaɗan filo ya ga kuɗi, ya ga dinari, ya ɗauka. Ya ƙara ganin rana ta biyu ga sunan, ya ƙara ɗauka. Rana ta uku da ya ɗaga ba komi. Ya ce a'a. Ya ƙara zuwa rana ta babu. Ya ce to ya san yadda za a yi, bari ya koma. Ai wato ya yaudaran kenan. Ya tafi zai je ƙara sare itaciya, suka haɗu. Ƙara zuwa, ina za ka? Ya ce sare itaciyar nan za ya ba ga yadda aka yi ba. Ya ce to yau ba ka isa ba, yau komin tsiyarka ba ka daɗe ba ka sare ta ba. Suka fara faɗa. Yau sai aka juya aka ɗaukai shi ma aka liƙa shi da ƙasa aka danne. Ya gama za a kashe shi. Ya ce to ni ma na yi ma ɗaya, kai ma yanzu sai kai ma afuwa. Ni ma na yi ma afuwa ta farko, kai ma sai kai ma afuwa. Ya tasa shi. Ya ce to na yi ma afuwa, amma fa ka gama yawo. Ya ce ka ga lokacin? Ya ce bai to bari ka ji, shaiɗan ne wannan da kake faɗan nan da ka ga mun yi da na farkon da na biyu da shaiɗan, shaiɗan ne ni. Ya ce ka ga farkon ran da kai faɗan nan da ni, da ba kai man afuwa ba ka kashe ni, da duk duniya kowa ya huta da ni. Saboda Allah kake yi. To amma da na yaudare ka, na ce ma ga kuɗi, sai ka bar ni. To yau kuma ni kuma da na kashe ka, kai kuma da ka mutu a banza. Saboda wancan karan saboda Allah kake faɗa, yau kuma saboda kuɗin da ban sama hankaɗan hulo ba kake faɗa. To da ka yau faɗan yau ba saboda Allah ba ne. To da na ci nasara kan ka, kai ma da ka mutu a banza. Na ƙyale ka ne dan saboda wancan, kuma da wata manufa, ina so mu ci gaba da fafatawa. Ban son ka mutu yanzu, ci gaba da bugawa da ni da kai. Ya fito? To mushkilan shine ka je ka ba da labari. Kaga waɗancan biyun na farko suna cikin Tambihul Ghafilin na Ibnun Nuhas, ba na Sarmakandi ba. Kada ka je ka bugo a wani wuri wani ya ce ya karanta Sarmakandi. To waye zuwa kala ba shan wahala, faɗi masa littafin ka gani suna da shi ne ba. Ba dai rigima ba ce. Littafi Amma na Ibnun Nuhas, ba na Sarmakandi ba. Tambihul Ghafilin guda biyu ne wanda ne ni na sani. Akwai na Ibnun Nuhas, akwai na Sarmakandi. Na Shehu Usman Dan Fodiyo, ka gani ban ma san shi ba wannan, sai kai za ka kawo mana. Ya ce akwai na Shehu Usman Dan, akwai, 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 ina da shi, akwai, na gan shi, yana nan cikin majmu'an su sosai. To kun gani, ya kamata ba wannan a ce ma mun karanta shi. Akwai na Shehu Usman bin Fodiyo ma, shi Tambihul Ghafilin din akwai sosai. Kuma gashi an yi majamu'an su ma na littattafan. In ma baka da ɗaiɗaiku, yanzu an haɗa su wuri ɗaya har da turanci. Mutane kawai, mutanen ba abin nan dan Borno kaji har da na turanci. Ga barista dan sarkin karatu littattafan turanci, na gan shi da ɗirka ɗirka. Ka nemo wannan shi ma kai ta aiki, inda kai kana da aikin, kana da ƙoƙarin karatu. Ɗibga ɗibga ina ganin su duk ya karanta, ya karanta abin shi. Na a wannan ai to lauya ne shi, ya saba da karatu, wanda na banza ma ya iya, balle na gaske. Inda wani zai je ya karye shi littafi guda ya kawo masa sai sun karanta. To kaga ko Allah ya taimaki mutum ya gane zai karanta na kirki, ya bai jin wuya. Ai na je ofis ɗin shi wata rana da ya je Saudiya, ya zo da su ɗima ɗima, ga su nan duk ya bi su yana ta karanta. Wanda ya saba da karatu, wanda shi habit ɗin shi ne karatu, in bai karatun ba ma sannan yake jin bai jin daɗi. Yayi ta yi, yayi ta yi, kai ta kallon shi har kai mai kallo ka gaji, shi mai karatun bai gaji ba kuma. Ka samu su kai ta karanta, suna nan. To wannan shi kuma cikin wani littafi ne da ake cewa Madrasatu Du'at na Sheikh Dr. Abdullahi Nasihul Ulwan. A ciki ya kawo yana karantar da masu da'awa ne cewa duk abin da mutum zai yi, ya yi ƙoƙari ya tabbatar da shi saboda Allah. In ya ji wani abu zai faɗo wanda ba saboda Allah ba ne, to ya bar shi kawai. Ya fito ko? To an gama faɗin littattafai. Saboda yanzu rikicin abin, wani sai ka je ka faɗi mai magana ya ce shi tun da uwar shi ta haife bai taɓa ji ba. To kaga nan daga nan baka da littafi ya za ka yi? An Borno? Ko baka ɗaya ka kai ma Shehun Borno? Eh? Sai ran da ya da ba ka san garin su ba ne? Wata rana a Sokoto, a Sokoto ne ko Zamfara, sanda aka naɗa aka ce ana shari'a. Sai aka nemo wasu malamai aka ce su zo a yi kwamitin malamai. Da aka zo kwamitin malamai sai aka yi ta bin abubuwa irin wanda dai za a ce babu kyau a ce a sassoke su abun nan ba. Aka zo wajen kiɗi da waƙa. Haba malam, wasu suka ce ba inda aka ce ba su da, ba inda aka ce waɗannan abubuwa ba za a yi ba, abin nishaɗantarwa ne. An ce suka kawo uzurori, ai ma an ce a yi dundufa in an yi aure, an ce to wace to ba ko sai wani malami ba dattijo ya zo makaranta ya ce ai gashi nan yanzu ma rikici, ai ita shari'ar da aka ce za a yi gasu nan sun fara gardama, sun ce babu kiɗi, kiɗi da waƙa ba komi. Sai aka ce kai kuma me ka ce masu? Sai ce to ni me zan ce masu malam, abun nan ba su zo su ce ina dalili. Aka ce dalili kake nema? Aka ce je a ɗauko Igasatul Lafan. Aka ɗauko Igasatul Lafan, aka zo aka ɗauki babin tun daga inda aka fara magana, aka zagaye shi da jan biro gaba ɗaya. Aka ce to yanzu aikin ka je ka kai masu tun da kai ka ba mu labari. Aikin ka yanzu ka tafi ka kai masu littafin gaba ɗaya, ka ce gashi nan su duba. Ta ya za a yi? Bayan Ibnu Taymiyya har mujalladi biyu, Ibnu Taymiyya, Ibnu Qayyim din ya ce abun littafin da ke magana annahyu anir raqsu, yayi magana mujalladi biyu dima dima, sannan banda wanda ya a cikin Igasa. To mu tafi cikin littafin mu dawo gida, na tafi yawo da yawa. Saboda haka aka ce to na haka falamma ra'a fir'aunu dhalika, yayin da saboda haka abin da muke so nan mu ce, kun ga masu sihirin nan sujada ɗaya suka yi, da suka faɗi a sujadan nan Allah bai bari ba sun taso sai da ya nuna ma kowa inda zai zauna a aljanna. Shine abin da muke so, shine duk dalilin wancan maganganun da aka yi, cewa yi saboda Allah ba yawa ba ne, yi dan Allah ne. Sujada ɗaya suka yi, suka faɗi suka yi sujada, suka sa goshin su ƙasa sanda suka ga wannan sujadan su koma ga Allah su tuba. Sai aka ce kafin su ɗago kowa sai da aka nuna mai gidan shi a aljanna. Kaga daga nan sun yadda su riƙe wani abu kuma daga baya. Shi yasa da aka zo aka ce ga abin da za mu, suka ce ba ruwansu da su fi ba ina. Wahalil imanu billah ya taju a falamma ra'a fir'aunu dhalika qala lahum, yayin da fir'auna ya ga haka sai ya ce a amantum ay lahu qabla an adhana lakum, kun yi imani, amantum lahu qabla an adhana lakum, kun yi imani da shi tun kafin in ba ku izini.
Yanzu za ku yi imani? Amantum lahu qabla an adana lakum. Ash-Shu'ara aya ta 49. Wa halil imanu billahi ya ta, yanzu kun yi imani da shi kafin a baku izini? Wa halil imanu billahi ya taju ay li idhnin min al-bashari ayyuhal jahil. Yanzu shi imani yana da buƙatan har wani ɗan adam ya ba da izini? Kai wannan jahili, har ma za ka yi wannan magana? Thumma qala Fir'aun, sannan Fir'aun ya ce innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra. Yace wannan ko shakka babu mun gano, kun ga wani gazol fikirin, wai shine babban ku wanda ya koya maku sihiri. Ku kan ku yi irin wannan sihirin ina? To mun gano ma da kuka yi da gaske, saboda kun ga shugaban ku ne, wato shugaban ku ne wanda ya koya maku sihiri, dan haka dole ku yi sosai, ku bari a ce yarin jaye ku. Kaga wani gazol fikirin yayi. Yaqsudu Musa huwa alladhi allamahum as-sihra, yana nufin wai annabi Musa shi ya koya masa sihiri. Bayan fa Fir'auna yana sane, annabi Musa fa a gidan shi ya tashi tun yana yaro, kun ga daidai ya kai samartaka gidan Fir'auna ya dawo, sai da wajen shekara 30 bai ban Misra ba ya tafi Madiyan, sai da aka samu rikici na tsakanin Bakibɗe da wannan dan, aka shirya ga abin da aka yi, aka zo aka gaya mashi ana shirin a kashe shi, sannan ya gudu fa ya tafi Madiyan. To yaushe ya haɗu da masu sihiri masu wannan yawan har 80,000 ko 60,000, kuma duk suka zama almajiransa, ya koya masa sihiri? Saboda haka Fir'auna sai ya ce kawai ga abin. Wa annahum ittafaqu ma'a ba'd ma ay ma'a ba'd ala dhalika, wai sun yi ittifaqi ne shi da wasu akan haka. Thumma haddadahum bil qatli was salbi, sannan bayan haka nan ya masu barazana ya ce to kuwa zan kakkashe ku kuma zan rarrataye ku, wa da dai abubuwa. Falasawfa ta'lamu, ya ce masu da sannu za ku sani, ay la uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, ya ce wallahi zan yayyanke hannuwanku da ƙafafunku da saɓani, wala usallibannakum ajma'in, sannan kuma zan kere ku gaba ɗaya, duk zan kekkere ku gaba ɗaya. Ash-Shu'ara. Qala sahara qalu, su ko suka ce la dai, babu wata damuwa, ba wani abu da zai cutar da mu, inna ila rabbina munqalibun, mu mun riga mun juya mun koma wurin ubangijinmu, duk wani abu da za ka yi ba wani abu. Inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana, mu kawai abin da muke kwaɗayi muke fata shine ubangijinmu ya kankare mana kurakuran da muka yi baya ma, an kunna awwalal mu'minin, saboda mun zama kawai farkon mu'minai, mu ne farkon mu'minai, shi yasa za ka yi mana haka. Walamma thabatu ala imanihim, yayin da suka tabbata wato akan imaninsu suka dage, qama bi qatlihim wa salbihim wa taqti'i aydihim wa arjulihim, nan ko ya tashi nan tsaye, yasa ake ce a kakkashe su, a kekkere su, a yayyanke hannuwansu da ƙafafunsu. Wasu malaman na cewa ba a yi ba, wasu na cewa an yi, saboda an masu abin nan ba. Qala Ibn Abbas asbahu ay saharatan ay fujratan, da sun wayi gari su masu sihiri ne, watsatsun mutane masu laihi, wa amsau shuhada barara, suka wayi suka yammaci da safe su ba mutanen kirki ba, ba masu imani ba, suka yammaci masu imani shahidai ma, shi yasa aka ce an masu, suka yi shahada saboda an kashe su, sun yi shahada barara, wanda suke masu ɗa'a ba sauran laifi, an wanke masu laifin wanda suka yi ma Fir'auna ya kwashi. Fakana hadha taghiya awwala man salaba, kun gani alama an yi ko? Yace wannan azzalumin shine farkon wanda ya fara kashe mutum a rataye shi, aka rataye mutane. Kamar yadda can ma cikin tafsiri ai kun ga an ce wanda ya fara samun white, wa kuke ce mata white free, masu ungozoman nan, midwifery. To a lokacin Fir'auna aka fara haɗa cibiyan midwifery. Mid ne ko mid? Eh, ba mu iya abun ba ko? Eh, ina ba a ce na iya Fulatanci, kawai ce ni ba Fulatani ne, ba iya Turanci ba, in taɓa ɗan Barno. Eh. To wannan abun dalilin a riƙa bincike, ana zuwa a gano masu cikin nan, a gano masu ciki, saboda kada a haifi ɗa namiji ba a sani ba, sai aka sa aka ce to a sa cibiyan mata waɗanda za su riƙa aikin ungozoma, su riƙa bi gida gida. Ba mun yi maganan baya ba kaɗan cewa suka bi baya gida baya baya, a bi gida gida a riƙa binciken masu ciki, ana masu antenatal, a gama ce mai ciki, don saboda ana bibiyan su, ana bibiyan su. In an gano namiji ne kawai a sa alama a gidan, in an dawo za a kashe. In an gano mace ce kuma dama ga yadda za a yi. Qala al-Baydawi, Imam al-Baydawi ya ce wa kanu 80 alfan aw 70 alfan, waɗannan mutanen wajen su 80,000 ne ko 70,000.
Ai adadu man qutila, man qatalahum min as-sahara, adadin wanda aka kashe da masu sihirin nan, su haka suke. Hamana ya bani sarha, sai mu je wajen kisan mashi da mu tsaya. Hamana, daga nan yanzu an kashe masu daga nan sai me? Wa nafakha fir'auna nafsahu wastada'a wazirahu. Nan take fir'auna ya kumbura hanci, yayi fushi, ya kira mataimakinsa wazirahu Hamana, wa amarahu bi bina'i sarhi, yace ya gina masa ƙaton gini wanda zai hau sama. Limadha? Ay liyattali'a man alaihi, ai domin wanda ya hau kan wannan ya duba ala ilahi Musa, duk wanda ya samu ya hau ya je ya duba. Wa qala ma alimtu lakum min ilahin ghairi, yace to ni dai ban san kuna da wani abun bauta ba in ba ni, in ji shi fa ala haddi qawlihi. Qala ta'ala wa qala fir'aun, sai fir'aun yace ya Haman ibn li sarhan, ya Haman ibn li sarhan la'alli ablugha al asbab. Yace ya Hamana, kai man wani gini, katon gini, shine sarhan babba, wanda zai zama mai bisa, saboda ina ganin kai ma haka zan iya ganin sama can asbab, zan iya kama ya zama kaman tsanin haucan kololuwar sama in gani asbabar samawat, je in haucan kololuwar sasannin saman nan, in fa'attaliya ila ilahi Musa, in leko in hango abun bautan Musa nan da yake cewa. Wa inni la azunnuhu kadiban, ina tsammanin fashi makaryaci ne. Wa kadhalika ay zuyyina li fir'auna su'u amalihi, haka na aka ƙawata ma fir'auna mugun aikinsa, bai ma tunani. Wa sudda anis sabil, aka tare shi daga hanyar gaskiya. Wa ma kaidu fir'aun illa fi tabab, wato makircin fir'auna bai zama wani abu ba face halaka ne, halakakke ne, duk abin da zai ba zai tasiri ba, zai yi abu ya shirya. Rawa sahibu tafsir, ay tafsirul Kashaf wa ghayruhu, mai tafsirin Kashaf da waninsa sun ruwaito anna fir'auna irtaqa hada fawqa hadha sab, wato ya hau wannan ginin. Wa rama bi sahmin ila sama, bayan ya hau sama ya ƙara harba kibiya. Wa arada Allahu an yaftinahu, Allah shi kuma ya so ya fitine shi, tunda dai shi halakakke ne. Faruddan nasala ilaihi ay makhfadan biddami, Allah da iko yake, da aka zo kawai aka zo ya wurga kibiyarsa, sai kawai aka dawo mai da ruwan kibiyan kuma gashi taɓe-taɓe da jini. Ya je harba, ya harba kibiya, da ya hau sama ya hau gidan abun nan ɗin shi, aka ce sai ya harba kibiya. Da ya harba kibiyan kawai sai aka zare ƙotan, a ƙota abun nan ta liƙe a can kenan, sai aka maido mai da ruwan kibiyan, ya gan shi da jini taɓe-taɓe, ya ce aba ya samo. Faƙala laqad qataltu ilaha Musa, ya ce ya kashe abun bautan annabi Musa. Intaha. Shi ma wannan yana nan cikin tafsirul Kashaf wa ghairuhu. Laqad sara Musa bila ilahin yu'bad, ya ce shikenan an huta, annabi Musa ya dawo yanzu bai da wani abun bauta da za a bauta mawa, saboda haka ya kaso shi hamma ga kibiya nan taɓe-taɓe da jini. Ya ƙulu ta'ala wa kadhalika zuyyina li fir'aun su amalihi, shine wannan abin da ake nufi, ma'anan shi haka aka ƙawata ma fir'auna mummunan aikin nan nashi, yaga kaman da gaske ne. Wa sudda anis sabila, aka tare shi daga kan hanya, ya kasa gane gaskiya. Wa ma kaidu fir'aun illa fi dalal, ba fi tabab, batan aikin fir'auna, makircin shi bai kasance ba sai cikin halaka kawai gaba ɗaya. Wa nazala wa zada uluwan wa utuwan, ya ko sauko daga kan ginin nan ya ƙara halaka, ba abin da ya ƙara banda nuna ɗaukaka da taurin kai. Ya ce aba ai an gama. Wa jama'a qaumahu, ya tara mutanensa gaba ɗaya. Wa qala ya qaum, ya ce ya jama'ata, aiki ya ƙare, an gama yanzu, abin bautan Musa ma an gama da shi. Ya ce ya qaum alaysa li mulku Misra, ba ni ne ashe sarkin Misra ba yanzu, komi nawa ne. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, sannan wannan rafunan da kuke gani, da rafin Nil da rafin Furat, dukkan su waɗannan da suke tahowa suna tafiya ne, ko na Suez Canal da wanda dai suka zazzagayo suka abun nan ɗinsu, Canal Suez ko da abun nan ba, waɗannan manya-manyan rafunan da bahar da Nil da wancan bahar Kulzum na kusa da su, ya ce dukkansu suna gudana ne ta ƙarƙashi na, ni ne nike sarrafa su ma, ku yadda da haka. Afala tubsirun, ba kwa gani ne? Ya kamata ku lura fa, mulki ya ƙara ƙarfi kenan. Amana khairun min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin, ko kuma wa za ku zaɓa cikin mu biyu? Shin Fir'auna ya ce wai shine yafi, ko wannan wulakantaccen wanda ko bayani bai iya ba? Haka ya ce ma annabi Musa, ya ce wai shi za a zaɓa, mutanen Misra za su daure su zaɓe shi ne shi yafi, Ko wannan wawan da ko magana bai iya ba. Wala yakadu yubin. Yace falaula ulqiya alaihi aswiratun min dhahabin aw jaa ma'ahu al mala'ikatu muqtarini. Yace inda da gaske ne, ya za a yi a ce muku wanda yake wai shi manzo ne, kuma ma har babban manzo, a ce wai gashi dan ba gida ba wani abu na a zo a gani na arziki. Inda da gaske ne, da ba kawai sai a bashi wasu irin manya-manyan kayan mundaye wanda za a bashi ba, gida, manya-manyan gida a bashi da gine-ginen abun nan ba min zahabin, na zinariya. Da sai a bashi kaya na abun nan na fita arziki, a gan shi da gida, a gan shi da abun hawa, a gan shi da komi, a gan shi da duk wani abu na zinariya. Aw ja'a ma'ahul mala'ika, ko kuma a sa mala'iku su rako shi, muqtarinin, suna haɗe da juna, wannan na sauka, wannan na sauka, a gansu ga sunan ba iyaka, kowa ya yi ɗamara ya taho da kayan faɗa a taya shi faɗa. To da haka wannan ne zai zo a ce mana abin nan ne, su kuma suka ga eh gaskiya fa ma tun da haka ne. Saboda haka fastakhaffa qaumahu, daga nan sai rena hankalin mutanensa, shine fastakhaffa. Da yayi waɗannan maganganun sai mai da mutanen shi ba su da ƙwaƙwalwa, mutanen shi sun zama wawaye. Fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu, daga nan sai suka yi masa biyayya, suka koma sai yadda yayi da su, tunda wawaye ne. Innahum kanu qauman fasiqin, asalin su dama sun kasance mutane ne watsatsu, ba sa son bautan Allah, ba sa son gaskiya. Kuma ko yanzu haka ake, mutane in ba sa son bautan Allah, duk inda aka ja su aka bauɗar da su sai kawai su bi, kawai suke nan su ce dama su haka suke so. Dama wasu sun gaji ma, sun gaji. Wani musulunta ya fa aka zo aka ce da mutumin kirki ne, sai da ya samu ya yaudari matan har sun haifi 'ya'ya biyu. Aka ce ai da can an zo shi ana ta shakkan musulunci, shi ce na shi fa musulmi ne, ma ana so ma zai iya ɗaukar hutun shi gaba ɗaya ya zo a Najeriya ma ya yi sallah ya komi a gani. Ya zo ya ta sallah, ya ta sallah, an tashi masallaci yana gaba gaba, masallacin Juma'a ina ya samu ya yi wof da ita. Malam da ya tafi garinsu aka ja ka haifi ɗa ɗaya, aka haifi ɗa na biyu. Ranar da ta dawo hutu ta ce ina wannan baya wani musulunci, ya koma ruwa, ya koma wuri, ya koma, ya gaji, ya bari. Aka ce to shikenan, tun da haka ne ba za ta koma ba kuwa sai ya zo. Da ya zo aka ce ga abin da ta ce, ga abin da ya ce, gaskiya ne abin da ta ce. Ah, ba ka sallah yanzu? Ya ce gaskiya ya bari. Azumi ma an ce ba, ya ce duk komi ma shi ya bari. Aka ce ah, ya ce wallahi I'm tired. I'm tired. At least what I did, from what I did, I can at least get a pass mark. Ya ku cikin garin nan, cikin garin, wai garin nan ya kamata ba baka mai je wajen hakimin cewa baka wani tsaro, domin yawanci duk abin da cikin gari ake yi shi. Na fara so ya ba da dariya ya san wurin. Wallahi mutumin da ya ce shi wallahi ba zai ƙara sallah ba, wai wanda ya at least zai samu pass mark. Shi haka za a yi ta sallah kullum, ya ce wallahi ya gaji, ya ce shi wallahi ya gaji, ya ce wallahi wai wanda ya yi zai samu pass mark at least. Shi ma azumi ya yi for almost 2 years, wancan shekaran ya yi azumin complete ya yi bai sha ko ɗaya ba. Ji sakonya ma ya complete bai sha ko ɗaya ba, daga nan ya aje ya gaji. At least he can have at least a pass mark. To kun ji ba za mu pass mark a sallah? Ina ba a barin sallah sai an mutu. Amma in an mutu sai an yi taraka kama a yi ma guda ɗaya kai ba ka tafi da ita. Ina yanzu tana wanda za a yi wa mutum wanda ba shi ma zai yi ba ko ya haɗa ka da wata ba an ƙara haɗa ka da ita wanda rashin yin taka zai sa a ƙima waccan. Wallahi sai ka yi taka kai ta yi kai ta yi, ko sai kin yi taki iya rayuwarki, ran da kika mutu kuma sai a taru kuma a yi maki wata extra guda ɗaya ta ba ruku'u ba sujada. Wannan tarakiya ce ta zuwa makabarta. Ana tafi ana roƙo ana jinjinawa ana ya Allah inna ji ina ka shufa'a Allahu kana yashhadu an la ilaha illallah anna Muhammadan abduka wa yashhadu anna Muhammadu abduka wa rasuluka Allahumma inna ji'naka shufa'a Allahu fashafina fihi. Har cewa aka ana so ma ƴan uwan mamacin su wuce daga gaba gaba, su wuce su ne gaba gaba, ba a sa gawa a sai in ba hali, amma inda hali in za a kai mutum makabarta to waɗanda suke na kusa da shi sosai su su wuce daga gaba, su za su fara isa makabartan, su fara isa wajen kabarin, suna tafi a hanya suna ya Allah ga dan uwanmu nan, ga babanmu nan ko ga mamanmu nan, ya Allah muna roƙonka, ya Allah ba dan mun isa ba muna roƙonka, ya Allah muna neman masa alfarma, ya Allah ka rufa masa asiri, kakka tona asirin sa yau, ya Allah, ya Allah gashi nan.
Za mu rako shi, muna rako shi ne, shi yasa muka shigo gaba ma mu nema masa alfarma kafin ya ƙaraso, ya Allah. Amma yanzu ina malam, ana tafiya makabarta ma wasu na sata. Wasu ƴan uwan mamacin ne suna baya suna ta dariya ma, ba su ma san abin da ake ba, su je makabartan kawai su ta magana. Ran nan na a masallaci muka yi magana, masallacin Juma'a da aka yi magana, wani ya ce wai ya yi ma wani, wai ran nan cikin fa wannan satin a makabarta ya ji wani na cewa, "To zan turo account number ka samun kuɗi na." Ni matsala yana ta maganan kuɗi, ya ce, "Haba da Allah jama'a, muna makabarta, wani fa za mu sa kabari, muna maganan muna ta maganan kuɗi, har kana cewa za ka tura account number a sama kuɗi, baka bari a ba makabarta." Ya ce, "To dan mun zo makabarta sai ki ansa kuɗi na?" Ya ce shi tashi ta ƙare, kuma ni sai in bar kuɗi na saboda mun zo makabarta. Aka yi ba da ansa ranar Juma'a. Kuna na aiko Alhaji Sani baka nan? Haka ya gaya mana, ya ce a makabartan ya yi ma wani nasiha saboda suna ta cewa a tura shi, a turo mai kuɗin shi. Ya ce, "Haba malam, makabarta fa muke, dan uwanmu muka kawo, gashi nan ya mutu." Ce dan muna makabarta sai a kinki magana a tura man kuɗi na. To wani ma sata, mutum ya shiga ya sa ɗan uwan shi cikin kabari fa, aka ce ina ɗan uwan mamaci, shigo daga ciki a zura, ya shigo ya miƙa ma wani wayar shi, ya zura mutum ɗan uwan shi kabarin, aka fito aka gama rufewa, ya wanke hannu ya fito, wayata har yau wanda aka ba ya ɓace da ita makabarta. Inda aka ce mana Uthman bin Affan yana cikin ɗaya daga cikin almubashari na biljanna, amma in ya ga za a sa mutum a kabari, ya ga an ɗauko an jefa kabarin nan, to shi bai ganin ƙarshe, daga nan zai sume, sai an ɗauko shi an kawo shi gida raɓe-raɓe kamar gawa biyu, sannan ya farfaɗo bayan wani lokaci. Aka tambaye me yasa, ya ce saboda makabarin nan masifa ce, in an shiga kabari shine matakin farko na kiyama, ko ya zama wuri mai kyau ko ya zama wuri mummuna, shi yasa yake suma. An mai bishara da aljanna, banda bishara da aljanna shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la daira ala Usman ma amila ba'da al-yau, ba abin da zai cutar da Usman ko bai ƙara aikin komi ba daga yau, shi ko bai ƙara komi ba dan aljanna ne. Amma kun je da su ma a makabarta, mu ko muna ana ta hayaniya. Kwanaki nan wani cewa ya su tasu makabartan ma, wani da ya zo da keke napep ya shiga da gangashi ya dinga rafka gangan nan, ya ƙi kashe ta, har a cikin makabartan nan bai kashe ta ba. Aka yi ta fama da shi kuma ya ƙi, ya ce ba zai kashe ba, keken shi ne. To amma wannan har da laifin ma mutane, da laifin mutane. In shi yana tsiya, yana takama da tsiya, shi matashi ne, ba matasa cikin wanda suka kai gawai. Ha, wani fa shi sai da tsiya, wani fa zuma ce sai da wuta. To ba sai maganin shi ba. Ta ma ƙyale wani shi, wani ba za a ƙyale shi ba dan wai ai mai abun nan, wani sai an nuna mai ya ji a jikin shi, ba zai abun nan ba. In rena mutane bayan iyaye ne su ma ga 'ya'yansu nan, ba sai su ware guda biyar ba kawai su ce ku yi duk abun, ku yi yadda za ku yi da shi, mu muka sa ku duk ma inda za a an daɗe ba tafi ba. Ka gani in bai ja keken ya ruga ba, wuya in ka ji ki gudu ƙarasa ɗan Borno. Wala ka je wacce wani ɗin ba. Wa fi suratin Nazi'ati qala ta'ala hakiyan anhu. A cikin suratul Nazi'ati aka ce Allah ya ba da labari, yana ba da labari ya ce fa hashara fanada, yayi kuwa ya tara mutane gaba ɗaya, yayi shela ya sanar da kowa ya ji. Fa qala ana rabbukumul a'la, ya ce ni ne ubangijinku wanda shine maɗaukaki. To naktafi bi hadha. Yanzu za mu yi wata kissa wanda da yawa wasu na jin ta kuma wasu su ga abin nan ɗinsa, shine qissatu Mashita binti Fir'auna. Kissan Mashida ko ya Fir'auna ce. Na'am.
Sai ce cikin masu karatun Lahadi mata aure akwai wanda mahaifiyarta ta rasu, malama Ummi, an sa ta cikin mahaifiyar malama Ummi da suke zuwa ranar Lahadi, mahaifiyarta ta rasu, a sa ta cikin addu'a.
Yaushe? Allah ya ji kanta. An ce akwai wata ɗaliba wadda take muna karatu da ita, mahaifiyarta ta rasu, ta aiko ta ce a sa ta cikin addu'a. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kanta. Akwai yan uwa da yawa waɗanda suke ta cewa sa su cikin addu'o'i na damuwa na abun nan. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ma kowa maganin abin da yake damun shi. Waɗanda suka rasu kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansu, Allah ya yafe masu, Allah ya gafarta masu. Mu kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya kyautata ta mu dan tsarkin sunayensa. Naktafi bi hada. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا رحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا، نق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا، وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا، وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.